Nijar sun fatattaki wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ake zaton tawagar Lakurawa ce wadda suka yi ƙoƙarin tsallakowa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar daga tarayyar Najeriya. Al'amarin da ya gudana a ranar 14 ga watan 4 shekarar 2026. Kamar yadda muka samu labari, tawagar JNN wadda take gudanar da operation a jihar Tawa su ne suka yi wannan gagarumin nasara na fatattakar wasu Lakurawa wanda suka gudu suka bar babura, bayan da suka ci karo da tawagar ta jami'an tsaron na Nijar masu sintiri ko operation a yankuna na jihar ta Tawa. Al'amarin da ya tunzura ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai inda suka ari takare bayan da jami'an tsaron suka yi ƙoƙarin yi musu ƙofar rago, suka yi ƙoƙarin kewaye su domin su kama su. Sun fahimci cewa babu wata hanya da za su iya kuɓuta, musamman ba lokacin da suka yi gaba gadi suna ƙoƙarin shigowa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin kawo wasu hare-hare kamar yadda aka bayyana. Amma jami'an tsaron sun yi iya ƙoƙarin su domin su ga sun dakatar da su, inda suka ga babu mafita shine suka gudu suka bar babura. A inda muka samu labarin, al'amarin ya gudana dai a ranar jiya kamar yadda aka bayyana da marice, wanda tawagar Garde Nationale du Niger su ne suka jagoranci wannan daƙile shigowar na kungiyoyi masu ɗauke da makamai daga tarayyar Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, inda da suka gaba arziki suka koma inda suka hoto. Wato al'amarin ya gudana ne a kusa da garuruwan Konni zuwa Ilela wanda suke cikin jihar Tattawa, inda jami'an tsaron suka yi duka abin da ya kamata domin su ga sun wato sun ga bayan kungiyoyi masu ɗauke da makaman wanda suke ƙoƙarin kawo hari ko kuma da suka tsallako ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wato abin da ya tsiratar da su ko kuma abin da ya sanya jami'an tsaro su yi musu abin da ya kamata ba shine tsallakawa ko komawa da suke inda suka hoto, wanda jami'an tsaron Nijar a kwanakin da suka gabata ma an samu masayar kalamai marasa daɗi tsakanin ɓangarorin na jami'an tsaron ƙasar Nijar da tarayyar Najeriya, wanda wannan shine babban abin da ya sanya tawagar JNN ta ƙyale kungiyoyi masu ɗauke da makamai suka koma. Sai dai an tabbatar da cewa jami'an tsaron sun wato isar ma da jami'an tsaron Najeriya sako kan cewa ga sunan suna shiga cikin ƙasar su, su ɗauki matakin da ya suka ga ya dace da su. Kamar da yadda aka bayyana, tawaga ce mai tarin yawa inda suka yi gamin gambiza daga tarihi ta Najeriya suka yi ƙoƙarin kawo wasu har-hare a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda suka gudu suka bar babura sama da babura 10 wani abu, wato kusan babura 20, wanda akalla akwai mutanen da ake zargi sun kusa wato sun ba mutum 30 baya wanda suka yi ƙoƙarin shigowa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wato kowa ya sani a tarayyar Najeriya, musamman ma yankunan su Kebbi da wasu garuruwa, musamman ma wanda kungiyoyi masu ɗauke da makamai kamar irin su Kebbi, irin Lakurawa, inda suka mamaye su a halin yanzu, wanda suka hana wasu al'umma na ƙauyuka a tarayyar ta Najeriya wato sakat, wanda a halin yanzu abubuwan ya kai musu har wuya, wanda tuntuni wasu ƙauyukan ma sun gudu sun bar wato sun bar mazaunansu, wanda kuma alhamdulillahi duk da haka Jamhuriyar Nijar suna ci gaba da kulawa da kuma ƙara ƙaimi wajen kula da shige da fice a wannan yankunan. Babban abin da ya kamata mu fahimta a cikin wannan al'amarin, wato wata babban nasara ce wadda wannan tafi ƙarfin a misalta ta, domin inda sosai ya sanya wannan kungiyoyi masu da makamai sun yi nasarar tsallakowa wannan wuraren ko kuma sun yi nasarar kawo har-hare a wannan wuraren da suka yi ƙoƙarin shigowa, wato Konni da Illela, wato da za su ga suna da wata dama ko kuma wata ƙofa da za ta ba su dama su zo su yi abin da suka ga dama a cikin Nijar kuma su koma tarayyar Najeriya. Amma kasantuwar jami'an tsaron FDS, musamman ma wato JNN, suka dakatar da su kuma suka yi musu abin da ya kamata, wato suka fatattake su ko kuma suka yi ƙoƙarin kama su dare domin su samu bayanai na musamman, amma hakan dai bai yi ba. Wato babban nasara ce da jami'an tsaron ya kamata a yaba musu, a jinjina musu. Kamar da wato kamar yadda muka samu labari, tun a ranar jiya al'amarin ya gudana, wato a ranar jiya Asabar, amma kasantuwar mun tsaya mu tantance labarin mu kuma samu sahihancin shi, wato majiyoyi masu tushe sun tabbatar mana da labarin labari ne na gaske, kuma al'amarin ya gudana cikin yanayi na kwarewa. A ɓangaren jami'an tsaron mu, duk da cewa ba a yi wani masayar wuta ba ko kuma jami'an tsaron mu su ma matse ma kungiyoyi masu ɗauke da makamai ba, sun yi ƙoƙarin kewaye su dai domin su kama su, amma da suka ga babu dama sun gudu. Wasu daga cikin su sun gudu a sama babura, wasu daga cikin su kuma sun gudu a kawahuwan su, inda jami'an tsaron Nijar suka yi nasarar kama babura da dama na kungiyoyi masu ɗauke da makamai kamar yadda muke gani a cikin wannan hoton. Jami'an tsaron Nijar dole ne mu yaba musu kuma mu jinjina musu bisa irin dagewar da suke da ita wajen lokacin da suke fuskantar abokin gaba a hilin daga. Babu yadda za a yi jami'in tsaron Nijar, ko da kuma wane ne a cikin frontar ne na Nijar, ya gudu ya bar abokin gaba. Wannan shine babban abin da ya sanya duk lokacin da wasu kungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ga motoci ko kuma tawaga na jami'an tsaron Nijar a ko ina ne, jikinsu yake rawa, kuma ba su da buƙata, ba su da wani marmari ko buƙata na ga sun yi artabo da jami'an tsaron Nijar. Wannan shaida ce kuma hujja ce wadda take tabbatar haka. Wato babban abin daure kai shine yanda su wannan kungiyoyi masu ɗauke da makamai suka tsallaka tarayyar Najeriya salin alin ba tare da jami'an tsaron tarayyar Najeriya sun Taro su ba. Wato shine babban abin da yake kawo matsantsalo a aikin tsaro da jami'an tsaron da suke gudanarwa a iyakokin ƙasashen guda biyu. Lokacin da barna ko kungiyoyi masu ɗauke da makamai suka tsallako daga tarayyar Najeriya suka zo Nijar suka yi ƙoƙarin yin abin da bai dace ba, jami'an tsaron Nijar idan suka matsa musu lamba, kai tsaye suke tsallakawa tarayyar Najeriya, kuma wannan yana nufin cewa sun sha ko kuma sun tsira. Babu yanda za a yi tawagar tarayyar Najeriya ta taryo su ko kuma su kama su, musamman ma idan har suka san jami'an tsaron Nijar ne suka biyo su. Wannan babban ci baya ne kuma babban abu ne wanda yake lalata wato yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ɓangarorin guda biyu suke yi. A ɓangare ɗaya wani ya tsare gidan shi, kuma wani ya bar ɓarna tana tsallan koma wani gida. Lokacin da aka sanar da shi akan ga ɓarna nan tana koma mai cikin gidan shi, maimakon ya ba da dama a ci gaba da bin ɓarnar na a ga bayan ta ko kuma shi ya yi maganin ta da kan shi, ba zai yiwu ba. Wannan babban abu ne wanda sam ya kamata a gaggauta samun mafita ko kuma a ɗauki mataki a kai, domin wannan abu ne wanda yake jaza ma wasu jihohin Nijar wanda suke makwataka da tarayyar Najeriya matsantsalin rashin tsaro, kamar yadda muke gani a Maradi da kuma wato Tawa, hakan ma wato haka zalika da jihar ta su. Wannan babban abu ne wanda ya kamata mai yi karatun ta nutsu a kan shi. Wasu mutane da aka kama a jihar Maradi wanda ake zargin cewa suna daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda aka shigo da su ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin tada tarzoma ko kuma rikici a wasu garuruwa. Kamar yadda aka bayyana da jami'an tsaro a yankin Madarunfa da kuma Caduwa sun kama wasu mutane sama da 24 wanda aka tabbatar da cewa an turo su ko an shigo da su cikin ƙasar ne daga makociyar ƙasa. Idan na ce daga makociyar ƙasa, al'amarin ya gudana a jihar Maradi, sai ku diba ku auna ku ga daga ina suka shigo. An tabbatar da cewa mutane 11 wanda aka shigo da su da makamai kuma ake zargin cewa an turo su ne domin su yi wasu aikace-aikace ko kuma al'amari na tada tarzoma a yankuna na jihar ta Maradi, musamman Macaduwa, Madarunfa da kuma wasu garuruwa wanda suke makwataka da wannan garuruwan. Amma bisa aiki na kwarewa da jami'an tsaron 'yan sanda da haɗin gwiwar al'umma wararen hula wanda suka yi ba dare ba rana, sun gano mutane inda aka zakulo su ɗaya bayan ɗaya, wanda a halin yanzu an tabbatar da kama mutane kimanin 24, kuma ana ci gaba da bincike da lalube cikin al'umma domin tabbatar da cewa duk wanda suke daga cikin tawagar wanda aka turo domin su zo su yi ayyukan da su dace ba a cikin ƙasar Nijar sun shiga komar hukuma. Wata babbar barazana ce wanda ya kamata mu dibe ta da idan basira, wato a turo mutane daga wasu ƙasa su shigo cikin wasu ƙasa domin su tada tarzoma ko hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Al'amarin ya canza a kan jagorancin da ƙungiyoyin da suke yi karan kansu ko gaba gaɗi da suke a halin yanzu, abin har ya zamanto shune. Wannan ana kiran shi da adawa ko kuma hasada. Lokacin da maƙocinka ya ga ka gyara gidanka kuma baka barin kowace irin datti ko kuma abubuwa marasa kyau su shigo cikin gidanka, zai iya ƙoƙarin shi domin ya ga ya rikita al'amarin, kai ma ka zamanto ƙazami ko gidanka ya lalace kamar yadda ya lalace. Shi ne abin da ya kamata mu ƙara fahimta, musamman ga al'ummar mu na ƙasar Nijar mazauna iyakoki, mazauna garuruwa da ƙasar Nijar take da iyakoki da wasu ƙasashe. Ya kamata su ƙara mai da hankali da kuma jajircewa akan duk abin da ya kamata wajen ganin sun daƙile kowace irin barazana na wasu mutane wanda za su iya shigowa cikin ƙasar. Batu na gaskiya, wannan babban nasara ce wadda ya kamata a jinjina ma jami'an tsaron, wato a cikin kwana 2 wasu ɓarnannuka wanda suka yi ƙoƙarin shigowa, a cikin kwana ɗaya wasu ɓarnannuka wanda suka yi ƙoƙarin shigowa cikin ƙasar, wanda inda gurin makiya ya cika wani zance ake ba wannan ba, wato Allah ne kaɗai ya san ya irin ɓarnar da za a yi a cikin ƙasar. Amma bisa taimako na Allah da kuma ba da haɗin kai da al'ummar gari ma wato fararen hula suka yi suka ba jami'an tsaro bayanai. An zakulo mutanen kuma a halin yanzu tuntuna an ɗora su bayan kanta, inda tuntuni yanzu suna wajen jami'ai, ana ci gaba da bincike da inda da ana ci gaba da bincike da ta inda aka turo su ko dalilin da ya sanya aka turo su. Amma zuwa wannan lokacin da an tabbatar da cewa an turo su ne daga makociyar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, duk da cewa ba a ambaci suna ba. Kawo yanzu dai an tabbatar da cewa duka mutanen 24 wanda jami'an tsaron suka kama duka 'yan ƙasashen waje ne, babu ɗan ainihin ƙasar Nijar ko da ɗaya daga cikinsu. An tabbatar da cewa kuma duk abubuwan da aka turo su manufar ɗaya ce, aiki na tada tarzoma da fitintunu a cikin ƙasar. Idan muka diba a wani ɓangare kuma, tuntuni da wasu ƙasashe na ƙetare, musamman wanda suke da nisa da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, suka lashe takobin cewa sai sun tada tarzoma a Nijar, musamman ma ganin yadda kurin su da suka tsara tsawon lokaci ya lalace. Ana zargin wannan mutanen sun shigo ne domin su yi irin aikin da ƙungiyoyi ko kuma wasu ƙasashe daban-daban na ƙasashen ƙetare ko kuma na yankin Turai suka yi, shine suka yi amfani da wannan damar.
Idan ba ku mance ba, mun kawo muku labari ne yadda Jamhuriyar Nijar ta tsaurara tsaro ko matakan tsaro a iyakokin ƙasar, har ma da dakatar da suhuri da zirga-zirga na kowace irin mota mai lambar ƙasashen waje a cikin ƙasar da ma shigowa. Wato har sai an ba ta cikakken izini, kuma sai an mata bincike na musamman kafin ta shigo ko ta samu izinin shige da fice ko kuma sufuri a cikin ƙasar. Wannan yana daga cikin abubuwan da jami'an tsaron suka hango ko kuma suke zargi, amma kuma gashi abin ɗaya bayan ɗaya sai ƙara bayyanuwa yake. Dole ne mu gode ma Allah bisa taimakon da yake mana da bayyana mana wasu muhimman abubuwa da yake yi tun kafin lokaci ya ƙure. Kuma cikin ikon Allah sai a ɗauki matakai, sai mu ga amfani da tasirin da matakan da ake ɗauka yake. Wannan dai al'amari ya gudana, kuma ana ci gaba da bincike domin zakulowa idan har akwai wasu ƙarin mutanen da suke da hannu ko suke cikin tawagar da aika-aika a wasu garuruwa ko kuma ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Muna ci gaba da addu'a Allah Subhanahu wata'ala ya kare ƙasar mu, ya kawo mana zaman lafiya da ma ƙasashen musulmai na ƙasashen duniya gabaki ɗaya da kwanciyar.